Abin farin ciki, abin jin daɗi, wanda yake an sanar da cewa insha Allah suna kan hanya, kuma idan sun zo za su zo su gaisa da yan uwa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya cika. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa ne tafiya a gurguje ne, wanda yake ni ban ma san abin da zan faɗa ba saboda irin farin ciki da jin daɗi na a ce ni Maulana sai ya so mana da mai diwani ya halarto wannan gari namu. Yawwa, babu abin da za mu yi mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake alhamdulillah diwani so Ibrahim yana cewa shi ne sama da hayati, wanda yake alal haƙiƙa zawiyoyi daban-daban Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da iko ya halarta, amma alal haƙiƙa ban taɓa halartar bagire inda aka yi wa diwani rikon bindigar soja ba irin zawiyar Maulana Shehu Malami mai diwani, wanda yake duk wani wanda zai riƙa bindiga in ya riƙa ta za ka ga ya riƙa ta bai kai ko kuma kamar bai iya riƙon ba, amma soja shi yake sarrafa ta duk inda ya so ya sarrafa ta. To haka Maulana Shehu Malami mai diwani, idan ka zauna ka ji ana diwani, a canza wannan salo, a yi wannan salo, a yi wanda yake, wallahi yan uwa, ba zan iya faɗar komai ba daga cikin abubuwan da ake gabatar zuwa, sai dai yan uwa mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ya kaddara shigowar waɗannan bayan Allah wannan gari namu. Yanzu kuma yan uwa zan mai da abin magana da Maulana sai iso mana ne mai diwani, wanda yake gaba ɗaya rayuwar ku ta ƙare a cikin tafiya cikin sha'anin Allah da manzon Allah. Waɗanda yake so Balarabe radiyallahu anhu yana cewa ya laita shirri ina zangan su ko da ido ko in ji zancen su ko bayan hijabuliya ko in hidimta ma mai hidima ga hadimihim ko da kamar goya takalmin shirin tafiya, balle kamar share gurin suke zaman zikiri ko kama sirrin hawa ko ma zagin tafiya. Yau ya ce idan dai wanda ya ce da dai tukunci da raina ban ga ya isa ba, balle bayan da mataye, balle shirya. To yan uwa, ta abin da hidimar da za mu yi so bana ne, wallahi ba mu su komai ba. Domin Shehu duk waɗannan tarkacen da ya gama, kamar an tambayi Shehu wa za ka baiwa waɗannan abubuwa, sai ce kun wanda ya yi bisharar saduwa da suwa. Suwaye? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Malami ɗalibi ne wanda yake alal haƙiƙa dukkanin abin da muka samu a mun samo ne daga cikin abin da suka shayar da mu, kaɗan daga abin da suka shayar da mu, wanda da abin da muka faɗa na daidai Jagorancin ku ita ce Madrasatul Nurul Islam. Muna neman addu'a a karamakallahu da kuma na'uri a karamakallahu tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعب بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, ya dawo da mu cikin wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi, wanda rabonmu da zuwanta tun 2007, yau shekara 16. A shekarar da aka yi Maulidin Shehu Ibrahim na Kano a 2005, da shekara ta zagayo aka yi Maulidin Shehu Ibrahim a birnin tarayya Abuja 2006, da shekara ta zo 2007 muka zo wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi, aka yi wannan maulidi. Daga nan muka tafi Lafiyan Bare-bari, aka yi wannan maulidi 2008. 2009 muka tafi Adamawa, aka yi maulidin Shehu Ibrahim. 2010 aka buɗe masallacin Shehu Ibrahim a Kaulaha. To bayan an dawo sai aka yi wannan maulidi a Kano 2010, 11 aka yi a Sokoto. Haka dai abin yake. To yau gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu, ya kama wannan jiha mai albarka, jiha ta Kebbi. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu abin da Hausa suke kiransa ribar kafa, ribar kafa. To ribar kafa har da ribar hannu. Shi Malam Abbas yana zuwa Kano ƙwarai da gaske, na san shi, amma saboda karatuttukan da muke yi a social media muke yi a ɓangaren Facebook da WhatsApp da Telegram da YouTube da dukkanin dandalai na zamani da ake nasharawa. Har ga Allah, a shekaran jiya na rubuta sunan Kebbi, sai na ga mutane da yawa 'yan jihar Kebbi, Kebbi, Kebbi da suke bin karatukanmu. Sai kuma sai na sake rubuta Jega ne sashen, sai na ga mutane da yawa, sai na ga sunansa, wallahi ban san shi ba ne. Sai a mota ɗazu nake gaya Mala Awwal, nace ni ko wannan Mala Abbas ɗin da yake ta magana da ni, na ga kaman ma na san shi, ashe kuma yana zuwa zawiya. To akwai mutane da yawa. To gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara daman wannan harkar soyayya ce jarinta. Haka Allah yake da manzon Allah, haka manzon Allah yake da sahabbai, soyayya. To haka in ka gangaro har zuwa Shehu Tijjani Abul Abbas, zuwa Maulana Shehu Ibrahim. To ni a iya fahimta ta, 'yan jihar Kebbi gaba ɗaya su yi muna afuwa, saboda na tabbata wannan karatu yan ana magana da duniya ne. Yawwa, muna magana da duniya ne a yanzu, ba maganar jihar Kebbi ko jihohin Najeriya ba, ko Najeriya kanta ko Afirka ta Yamma. Mu muna magana da duniya ne, gwargwadon wanda Allah zai sa zai ji ko zai gani ko bayan baranmu. To muna neman afuwa ga Mutanen jihar Kebbi da malamansu da shehannansu, a gaskiya na riya na kaddara na yarda ruhi na karɓa cewa idan na zo jihar Kebbi ban zo na yi ziyara ga Robert Shehu Balarabe mai goron faira ba, gaskiya ina gani miyata akwai lami a ciki. Ni abun da ɗauka kenan, shi sa muka ce za mu zo Jega mu zo mu ziyarci rauda ta wannan sha'iri madihi khadimi na Shehu Ibrahim, wanda da yaran Hausa a yaran Hausa a yabi Shehu Ibrahim a lokacin ƙaidu hayati Sheikh ba a yi irin Shehu Balarabe mai goron faira ba, ba a yi irinsa ba. To wannan ta sa na ce za mu shigo, kuma alhamdulillah mun je mun yi ziyara. Gashi mun zo wannan gari mai suna Nam Dimbegu. To da ka ce dan mai dogon dan Maimuna, Dimbegun dan Maimuna. To a cikin wannan karamar hukuma ta Jega, a cikin wannan jiha ta Kebbi. To alhamdulillah ba mu san za mu shigo nan ɗin ba gaskiya, dan ta muke daga iya zawiyar Shehu Balarabe Jega za mu koma. Sai ya ce a'a, a ƙaraso, a ƙaraso. A mota nake cewa a ƙarasa, a ƙarasa, kar a ja da baya, a zo. To ashe alkhairi ne za a samu ga makaranta Madrasatu Nurul Islam, ga masoya. Saboda haka ba wani abu muka sani da za mu iya gaya muku ba, zawiya irin ta far'i na Shehu Balarabe Jega mu ce za mu faɗi wani abu, ina duk abin da za a faɗa an riga an faɗa. Yawwa, fatan mu Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda Shehu Tijjani yake cewa ubashirukum subulas salami salaktum, ina ba ku bishara ta farkin shiriya kuka kama. To abin da ya Shehu Tijjani shi ya Shehu Malam Atiku, wanda wannan nahiya kusan tana ƙarƙashin Shehu Malam Atiku, domin da Shehu Balarabe Jega da Shehu Balarabe Gusau, sai dai Bashir ɗan gidan Shehu Murtala Zawiya ya gaya mun cewa abin da ake kira Shehu Balarabe Jega da Shehu Balarabe Gusau yan biyun Shehu Ibrahim ne, yan biyun Shehu Ibrahim ne. Saboda haka bara an yi wannan maulidi na ƙasa a cikin jihar Zamfara a birnin Gusau, wanda shi kansa shugaban majama'u ɗan wannan jiha ne ta Zamfara. Sun kafa wannan al'amari suna yin sa don zatin Allah, sai da suka yi shekara 36 suna yi, Allah ya karɓi ransa bara da shi da mataimakinsa. Saboda haka ‘yan uwa, mune muku fatan alheri. Za mu karanta diwani da amshi a taƙaice koda na ‘yan mintoci ne, kamar yadda yake magana, kamar yadda ita faira, wato duk inda kaga ɗan faira kansa a waye yake. Yanzu yana karɓar silikan nan da ya karɓa kamar ma ba zai bayar ba, Allah ya saki kwaɗan harshen nasa. To da mun haka abin yake, duk inda kaga almajiran Shehu Ibrahim wayayyu ne, watsakakku ne, su suka assasa a riƙe microphone ko a je a yi wa mutane wa'azi, su suka assasa haka a wannan ƙarni. Saboda haka ba tare da mun ja da yawa ba, za mu karanci diwani da amshi za a yi insha Allah gwargwadon abin da ya samu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم عليه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليك صلاة الله، عليك سلام الله،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أبرق بدانها والمرابئ الماء،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
فهمني امرأ يلمع البرق يدماء،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
لما تبوان تذكره للقلب مرعا ومرتاع. الله ديار على الخلق خلقا وكلكاتا، ديار لمن في الخلق يودي ويمنع.
عليه
صلاة الله ثم سلام الله صلاة ترقينا إلى ما تقدم. وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة ترقينا إلى ما تقدم. فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذا هيبة والمجد فيه تقلب.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة ترقينا إلى ما
تقدس.
وأزهر لون عن العين تزداري بعين ما عند الكميلة ترتاع.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة ترقينا إلى ما
تقدس.
تلا عين آدم وشرر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
الله الله أذل وقنا وجودا مدوار وليته كاسا وصدر موسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة
ترقينا إلى ما تقدس.
الله محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
ومنكبه أعظم به وإذا
محمد صلى الله إليك هدياتا.
أتى بكم ورق لقد لها المرفع.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
الله كذا عبد قبل وأولى ذراعه.
محمد صلى
يرجع.
الله لا إله إلا
الله الله
الله لا إله إلا الله.
الله ويقدم للعليل يقدم له ويقطع لا وهو للزوج.
الله لا إله إلا
الله الله
الله لا إله إلا الله.
الله أشد وحياء ويأتي لمن دعا ويقطع للمولى إلى العين يرجع.
الله لا إله إلا
الله الله
الله لا إله إلا الله.
الله ولم يتولى على ولو على ولم تل في رجال بالوقت يتبع.
الله لا إله إلا
الله الله
الله لا إله إلا الله.
الله ويركب عيان جوادا ومرة حمارا وإلى راجلا يتكلأ.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا إلى ما تقلص. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا
إلى ما
تقلص. كذلك في الملبوس والديب فارغ يجالس أقواما ولا الواد ترفع.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا
إلى ما
تسزى ويمزى وأحيانا يولف مرة وما هاب ملكا قد فالشان أرفع.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترجينا
إلى ما
تزدى. وما كان المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترجينا
إلى ما
تزدى. وأكرمه المولى أجل كرامة وفساده المولى إلى غير يرفع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تقدس.
وأكرمه المولى أجل كرامة وكزاده مل الكلائم ينفع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تقدس.
عليه صلاة الله ما در شارق وكنر حمامة على الحسن ترجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما
تقدس. وما جميع الجار عن ساعة الذي يزخرف حمدا ويجدو ويلزم.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترجينا تقدس.
إلى ما
وآل وذهب مدى لشيء أبرق ودانا والمرابي يلمه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تقدس.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.
عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa akan hanya muke ta shiga cikin birnin Kebbi, muka aje zango a nan, Allah ya kaddara za a yi haka, kuma mun gode. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah Shehu Tijjani Abul Abbas, Maulanmu Shehu Ibrahim, wanda san Shehu Ibrahim arziki ne. Ba dai tsawaita za mu yi ba saboda akwai azaru da yawa a gaba, amma dai magana Jega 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 a gode wa Allah. Kamar yadda muka faɗa ƙwarai da gaske, Jega Jega ce, Jega Jega ce. Goran fairan nan, goran fairan nan daman ne shi na zuwan kwankwada. Kuma na yi wani karatu a cikin program ɗinmu da muke yi, na ce daman zan zo Jega in samu goron faira in kwankwada, in yi ta ɗan gidan ɗan kama. An ce ɗan kama yana da ɗa, to bayan ɗan ya girma sai yake shakkun wai ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne. Sai tura ɗan kama ya je siyo masa madarar shanu a rigar Fulani a gora. Saboda haka yaro ya je siyo madarar shanu. To yaron goran fari yake maƙil. Yaron yana cikin tafiya sai ya ɗan buɗe, sai ya ɗaga goran haka, sai ya shanye duka. Sai da ya dawo gurin baban nasa ya ce, kai, ba madarar shanu na ce ka zo ka sayo bai? Ce baba, ai bayan na sayo madarar shanu nan a cikin gora fal, da na ɗan ɗaga shi sai na ji goron yana kaɗan kaɗan, wai haka ka san in ka fara shan abu a cikin kaman buta haka zaka ji ne ma wannan kaman yaran wai da ya ɗaga ɗan wannan gora sai ya ji wai wannan nono yana kaɗan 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 kaɗan. Ya ce da ya zo ƙarshe kuma sai na ji na duk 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 duk, wai shi ne yaran abin da nono yake a cikin gora. Saboda haka ni ma yanzu tun da ina gidan Shehu Balarabe mai goron faira, wannan gora zan daga shi tun da kaɗan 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 har in yi duk in shanye shi. Saboda haka muna godiya, Allah ya ƙara musu karama, Allah ya ƙara shi mala ciku karama, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan taro da ake na Shehu Ibrahim kaɗai ya ishe ka karama Shehu Ibrahim. Ba wanda ake aika da kuɗi ko mota ya zo, a mutum da kansa zai zo ya to ya sha yunwa ma, ya sha rana, ya sha dauɗa, ya sha zafi, amma so yake in dai so samu ne a gurin taron a gaya masa inda za a yi baɗi. A gurin taron shi mutum zai so a gaya masa inda za a je baɗi. To haka Shehu Ibrahim ya ambaci wannan taro, ya ce wa tara jama'a hababi wa zal jam'u faradun. Zaka ga taron masoyana sun haɗu a guri guda. Wannan taron a tarihin duniya, taro da a ƙarƙashin waliyi shi kaɗa ne, babu wani mutum waliyi da za a ce an haɗu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yau shekararsa 123 da haihuwa. Shi kansa wannan maulidin bayan Shehu radiyallahu ta'ala ya yi shekara 8 da intikali zuwa gidan rahama aka fare shi a Lagos a 1986 aka fare shi. To amma kullun ƙara yawa yake, kullun ƙara albarka yake. Kana tafiya kana ganin mutane suna farkowa kamar daga ƙasa suke fitowa. Saboda haka wannan albarka ce, kuma albarka ake nema. Allah ya ba mu albarka farmar sayyidina Rasulullah. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Saboda haka ba tsawaita za mu yi ba saboda muna kan hanya, za mu shiga cikin birnin Kebbi. Amma dai mu alhamdulillah, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabuhu wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila. Shehu Balarabe Jega yana daga cikin minal mu'minina rijalun, wanda a yanda muke faɗar tarihinsa bai yi shekara 33 a rayuwa ba kacokan. Magana ake akan shekara 31 zuwa 32. Mu dai a tarjamar tarihinsa da muke bayarwa bai kai shekara 33 ba a rayuwa. To amma ga yanda ya zama, ga yanda ya suka taru da shi da Shehu Balarabe Gusau, suka kafa nan, suka kafa zawiya, wanda zawiyar Gusau kaɗai ta ce ka alfahari a duk duniyan nan. Saboda haka Allah ya ƙara mana albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Na ga matasa masu wayoyi a hannu, duk wanda suke so su kama channel ɗinmu, in ka rubuta M Aminu Mai Diwani TV a Facebook zaka samu duk program ɗin da muke, duk inda muka shiga. M Aminu Mai Diwani TV a Facebook ko kuma Faila TV ne, Saila, Faila TV, zaka samu irin waɗannan program da ake.
Ko Ruhul Adab TV ko Sahibul Faiba TV ko kuma YouTube channel wanda za ka iya tarawa akan YouTube channel na Awwal D Diwani ko Amina A Faira, ko kuma in kana son karatukan na muryoyi ka iya magana a WhatsApp lambar 070 36 23 27 21. Wannan shine a taƙaice, ba dan mun iya muke haka ba, dan fatashabbahu illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam, a taƙaice za ka yi kalmata shukuri, a taƙaice za ka yi.
Alhamdulillah, yan uwa, zan mai da abin magana ga Khalifa domin ya jawabin godiya ga wannan jagora da ya halarto mu kuma ya shayar da mu. Ba dan shi lamarin shehu ba an koshi ba, da sai mu ce sai zai kwancin mu ko ba mu je birnin Kebbi ba, duk abin da muke nema mun riga mun samu. To amma kuma shi al'amarin shehu wani al'amari ne wanda yake ciki bai gano ya abin yake ba, balle wanda yake waje. Shi sha'anin shehu sha'ani ne na daban. Saboda haka zan mai da abin magana da Halifa domin ya yi jawabin godiya. Daga nan kuma insha Allah za mu tashi mu je birnin Kebbi masauki, saboda akwai aiki hanya, a je a kwanta a huta kafin gari ya waye kuma a ci gaba da abin da ya kawo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, rana mai albarka, wadda Allah ya kawo mana waɗannan manya-manyan mutane, kawo mana Shehu Malam Aminu a nan garinmu. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wadda Allah ya kawo ka nan lafiya. Muna fatan Allah ya maishe ku gida idan ku lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar Qur'ani, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka muku.